A yayin da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana ke ci gaba da karatowa, an shawarci musulmi su yi amfani da wannan lokaci wajen neman rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakataren ƙungiyar Munazzamatul Fityanul Islam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Abdulhakim Ahmad Yakubu, ya ba da wannan shawara a yayin da yake gabatar da wa'azin mako-mako na ranar Juma'a mai taken falalar kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Ya ce waɗannan kwanaki suna daga cikin muhimman kwanaki a cikin musulunci, saboda haka akwai buƙatar musulmi su matsa kaimi wajen neman buƙatunsu na duniya da na lahira cikin waɗannan kwanakin. Ya ce a cikin wannan lokaci ne ake samun Lailatul Qadari da tahajjud da itikafi, ana kuma lullunka ladar ayyukan kirki a cikin waɗannan kwanukan.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda ya raya Lailatul Qadari, Allah ya gafarta mai duk abin da ya wuce na daga zunuban shi. Don haka abin da yake wajaba ga musulmi shine mu tashi tsaye, mu ɗaura ɗamara, mu iyakan mu wurin ganin cewa mun nemi wannan dare mun same shi domin kusanci da Allah subhanahu wata'ala da kuma samun yardar shi.
Ustaz Abdulhakim Ahmed Yakubu ya kuma zayyano wasu daga cikin ƙa'idojin waɗannan ibadu da ake gudanarwa cikin wannan lokacin, waɗanda ya ce dole ne a yi biyayya da su idan har mutum na buƙatar ya amfana da falololin da ke tattare da waɗannan kwanukan. Malam, wanda ya nuna damuwarsa dangane da yadda wasu matasa ke amfani da waɗannan lokuta na tahajjud da itikafi suna aikata ayyukan baɗala, ya yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su ɗau matakan hukunta masu waɗannan mummuna ɗabi'u.
In Ramadana ya kama kwana 10 da ƙarshe, abin da ake gani na ita 'yan mata da zuwa unguwanni masu nisa da haɗuwar maza da mata ana hira ana kama tasha, ya kamata a taka ma wannan burki. Hukumar Hizba da sauran masu alaƙa da hukumomin addini, ya kamata in mace za ta yi sallar tahajjud, Allah bai hana ta ba. In za ta yi ƙiyamul laili, Allah bai hana ta ba, cewa innal muslimina wal muslimati har ƙarshe, amma yi gidanta ya fi lada.
A jawabinsa na godiya, babban sakatare a ma'aikatar lamuran addini ta jiha, Sheikh Bashir Sirajo Gusau, ya yaba da ƙoƙarin malamin. Wannan wa'azi dai shine na mako 1153 da somawa. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,